Faruwa ga ɗaya daga cikin saboda haka Alhaji, menene mafita?
Kwarai da gaske.
To ya zama dole mu san matakin da za mu fito akan Hajiya Amina.
Mafita ɗaya ne, rashin mutunci da duk wani abin da ake shirya, ai mutunci muka bar wa muke yin sa. Muka share wani hawaye, bare idan mun bari ɗin nan zai zo kanmu. Yanzu kai ma ya kamata mu tambaya halin da wancan yake ciki.
Ku dakata ku ji. Yanzu abin da nake so, tun da abin nata babu mutunci, mu ma za mu nuna mata babu mutunci.
Ba mutunci.
Ina son yanzu kawai duk yanda aka sani waya aka ga shawara ne ya kamata kawai matan nan da ita da ahalinta gaba ɗayansu mu ga cewar mun lalata mata rayuwarta gaba ɗaya ita da ahalinta.
Shi kenan, wannan yayi. Ina goyon.
To bara fa mu zama haka ba, sai mun zama tsintsiya.
Daya.
To idan muka zama tsintsiya ba kowa bai samu ƙofa ba, to bari mu ji abin da zai ce shi.
Ni dakta ne. Ni na san yadda zan mata. Ku bani minti 10 na gama da.
Zuwa. Ina wuni? Ina gajiya. Yaya, lafiya dai?
Daman ƙara na kawo maka.
To.
Eh, saboda gaskiya mutum in ya girma ya kamata ya san ya girma.
Me yake faruwa ne tukuna? Me ya faru?
Gaskiya akan mitin ɗin da suke na kisan Hajiya Amina.
Subhanallah.
Don haka ni na yi mata magana, ne mata magana ta ƙi, shi na ce bari in kawo maka ƙara.
Ita ya sarrafa ce da ita ake wannan magana? A'a, wannan abin da kika yi kin yi daidai. Tun da kin zo kin sanar da ni, abin da zan yi yanzu zan je in sami yayi Ibrahim gaya mishi. In ya so mu sai mu tashi gaba ɗaya mu je gidan mu same ta. Ko kuwa? To kin gaya mata za ki zo nan gidan ne ko kuwa yaya?
A ba ta sani ba.
Ba ta sani ba ko? To shikenan. Shikenan, shiga cikin ki gaisa da su. So ni zan je zan fita gidan yayi Ibrahim gaya mishi.
Kun yi zumunci.
Sai dai hanzari ba gudu.
Yawwa.
Magana da na ji ko in ce muka ci, ko ba gaskiya ba. Da na so ne shiru. To amma akwai buƙatar a ɗan ce wani abu.
Magana kanwa?
Zance na ji daga ɓangaren ki yanzu ainihin zuwa yana take mana bayani. Wai ko kin ce ranki ya ɓaci dai har da magana kisa ta fito. A dan gana gaya mata ko ba haka?
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Magana kisa bai taso.
Kisan wa? Wa za a kashe?
Aikin ba kowa sani a tsaya ana dogon zance?
Yaya, yanzu magana da ake ta yi magana su Hajiya Amina.
Ban gane ba ne.
Magana su Hajiya Amina.
To, eh, Hajiya Amina, to.
To yanzu saboda Allah ya ke miki karasa. Amma yanzu yaya sai a ce an haɗa baki da ke ana tunanin da za a kashe ɗan Hajiya Amina, 'yar Hajiya Amina.
Kai, kai, kai. Dama abin da ya kawo cikin gidana kenan? Kun zo ku gaya magana? Wannan ai shi ake kira sa ido sana'ar banza. Ina ruwanku da harkokina?
Mu muke sana'ar banza?
Ba gashi kun yi min ba?
To tsaya. Shi dama an ce wato baya ba dan kuturu.
Eh, ƙwarai.
Ko ba gaskiya ba. Na san waccan tsohuwar magana ta zancen kuka bulukiya da kika je da rana tsakar rana.
Gata? Ga kuka bulukiya ka hau?
Tana nema ta kuma.
Yan bakin ciki saboda ba ku da shi. Kwarai. Ga kan da wani abu ya gina wannan, ga shi ya gina kuka hau?
Yo ai akwai mahaukaci da gata da ake.
Wannan ai shi sa ido ce tunda kan ai lukiya ka zo gashi nan.
Wani ana gumi ana zara ido jan ido.
An maka gaba nake da kai, sa maka abin da ya baka.
Da magana.
Bakin ciki.
Yaya abu
Ba ka da abu, an sai maka rago, an sai maka sutura ka sa. To rashin kuɗi hauka ne dan ba ka da shi. Sai kuma kai ka dinga gaya mutum magana. Ga kuka bulukiya na faɗa.
Ki haƙuri, manyan namu kin ga ba haka suka yi.
To babu eh ni kuma yanzu zamani na ne. Ai sarki goma zamani goma. Ku je ku kai ku sa a zo a yanka ni na faɗa. Sai ku nuna shaida ko takardar abin da na faɗa ko rikoda da kuka ɗauka. Ana ji bakin ciki mutane in kana da shi Allah ya hore maka kuma sai sa ido. Kuɗi ke magani, duk inda kuka kai ni zan fito da kaina wallahi. Dan ina da kuɗin fito da kaina. Domin ba ku da wata shaida. Wayannan sun ɗebo da zafi. Ina jin ban taɓa nuna muku. Da mai kyau nake jira. Me kai ki min gulma gun ƴan uwana? Yanzu zancen da muka yi ashe kin raɗe kina ji?
Wallahi ba ni na gaya musu ba.
Shi ne kika faɗa? Ba su gaya musu kika gaya musu ba?
Faɗa musu.
Sun gaya min da kika kai ka gaya musu mana. Eh? Sun gaya min ba? Sai an kashe kin kashe banza.
Dan Allah
A kan ki tona min asiri gara.
Ina gajiya.
Lafiya kalau.
Yawa.
To bari mu magana sai mu ci gaba da tattaunawa. Ke Usaina?
Ni yanzu Maryam da Rukayya su suke cewa yaya na kira nan.
Eh, ƙwarai da gaske.
To ka san gurin namu, kamfanin namu ayyukoki, saboda mun haɗa komi da komi, to ba a zama. Shine na ce bari in hanzarta tun da yaya na kira in zo. Sawun giwa ya take na raƙumi.
Gaskiya ne. Haka ne, ne ce lalle lalle su zo su turo ki ki zo, ina son za mu tattauna wata magana da ki. Wannan magana kuma kowace bace, babu wani wanda ya sai ya gaya miki wata magana a duk faɗin garin nan fiye da ni. Ni ne babba a gida kuma ni ne wanki, kuma dole in gaya miki abin da ya kamata in gaya miki. Ana kuka da ku, musamman ku manya-manyan manajojin Hajiya. Irin cin mutuncin mutane da kuke yi, irin amfani da ku da ake yi ana korar ƙananan ma'aikata da takura musu da kuke yi, da haƙoƙinsu da kuke dannewa. Wannan abin ya sa ba wanda ake zagi illa Hajiya, saboda ana ganin kamar ita ce mai laifi. Mu kuma mutanen garin nan mun tabbatar da cewa ba Hajiya bace take da laifi, ku ma'aikatanta wanda kuke ba ta shawarwari kuke gaya mata ku ne masu laifi. To shi yasa na kira ki in gaya miki, idan ma kina yi ne kar fa ki manta cewar duk abin da kika yi a duniya za ki tsaya ranar gobe alkiyama Ubangiji ya tambaye ki, kuma sai kin mai da ba'asi ɗaya bayan ɗaya akan abubuwan da kika yi.
To ai ta yi abin zagi. Saboda da wahalar da guminmu da komi 'ya'yanta suna Turai. Kaga Maryam ita ce babba, ga riƙe ya ɗan uwa na kai Turai a ciki, ni kaɗai nake fita yaya. Saboda kuɗin da kace in aiko ma ban aiko maka ba, shine za ka kira ni yaya kana wannan maganganun.
Ni nake magana kike murguɗan bai kike nuna min hannu sai na.
Ni ba murguɗan murguɗan ba, shi yasa fa nake so in fita safara ta Turai in zauna inda za ka gan mu da ɗan kamfai mun ɗora gwagwaran mu.
Husaina, kada iskar duniya ta ruɗe ki. Kin ce yaya. Kin ga ko a gidan iyaye akwai babba. Yana magana kin tsiro ɗan kwali sunan wani ciwon macayi. Kin zo gaban yayanki, to an ce babban wa magajin uba.
Idan ya riƙe girman sa ba.
Me aka yi miki na rashin girma? Duk duke da kike takama da ita akwai wanda ya ce ki bashi kwandala ya ci abinci? Allah ya ji kan na ta'ala mai tukwane. Da yana nan da ba a yi wannan ba. Domin ya yi tarbiyyar da ya kamata, illa dai albasa ba ta yi halin ruwa ba. Wallahi su kuwa ta kare, saura zamiya. Allah, ki bari kafin la'asar ta yi. Sakaliya, wallahi ki ƙoƙari ki tanadi tsufa. Ina nan tafi kuma. Kuma wallahi tallahi idan ya zo, idan ma kin yi nadama, nadama ba za ta yi ba. Ki san wannan.
Bari in gaya ma, kowa turare mukan niƙa kafur mu sa a kaya domin mu fito da kamshi. Kuma wannan ɗumin la'asar, sanyin la'asar in ta kawo kai, bargo muke ja mu shiga ɗaki mu dasa AC don muna da kuɗi. Kawai yaya dan ya ga na yi kuɗi na fi shi, to girma fa girma ne, damun wanda ya riƙe girman sa ya samu. Kuma ana neman mutunci a inda aka san mutunci nan kake neman mutunci a maka. Wanda ya sa mutunci domin domin, duk wanda ya san rigan domin domin shi ya kaje yake mutunci. Ni ba gaba ɗaya
ba. Dogon zance mai saurara saurara. Kina tsinini yan gaban a gaban mu kike wucewa dugu dugu kamar ta tabara.
Ke ma da nake ganin ki Maryam, wai ke ne babba, amma ke ne munafuka da dogon banza. To me za a gaya mun? Wani mutunci ne ba ma yi? Mutunci ba mu gan shi ba a gidajen iyayen muka san mutunci, mu kuma mun yadda namu mun fito duniya mu sakata mawata ya iskar duniya ta hura mu. Wanda ba yi da sisi shine talaka, shine matsiya. To ai mu
Yanzu ki je Turai kafin a yi daren aka riga aka yi kwandi. Ko ba ki gane ba? Turan ne ke ma da sai da ta zama ƙauye, ta zama fata takariri, sannan kika kama hanyar
To amma ita muka fi wayo, ku kuma idan kun zo ya ba ku in haife ku a ciki, in haife ku a ciki, sannan su ƙi ni saboda wani.
Yanzu sai
An raba ni da 'ya'yana.
Har gidana za ki zo ki min wannan cin mutunci.
Ya haƙuri Jibrin.
Yayan mata makara wai.
Ba mu kuma hango gaba da bayan ma.
Girma yayi gaddama.
Eh.
Ya kamata a gaya wannan.
To Jibrin ne me za a yi mai tete bare yau zamaninmu ne, lokacinmu ne, yanzu muke tashe mu rabarbashi rashin mutunci, ba ma tuna gaba ba ma tuna baya.
Abin da nake so da ke, wallahi tallahi ki tanaji talauci tun kina
Duk abin da za a yi, a yi kuɗi da ni ne.
Ina baka miliyan 2 miliyan nawa. Ina ragewa ya yaba ya yaba na faɗi sunanka. Daga yau kan ƙara zuwa gidanka.
Allah sauyi.
Amin.
Yau idan muka shiga gonar nan shedanci nake ji ya kamata duk wani kowaye ka raga masa. Kowaye ka raga masa.
Ko musulunci sanda ya fara zuwa ai ba irin cin kashin da ba a yi wa musulmi ba. Amma ma'aiki sallallahu alaihi wasallam kullum sai ce su yi haƙuri. To daga ƙarshe da abu ya kai intaha, sai Allah da kansa sai ya ba da umarni ya ce in sun taɓa ku ku taɓa su. Kuma mu musulmi ne su musulmi, amma su fasikai ne, azzalimai fajirai. Mu kuma masu neman haƙƙinmu ne mu ci abinci mai ibada. To idan an yi rigima mai aka ce wa in da'ifatani minal mu'minina tatalu fa aslihu bainahuma fa in bagad ihdahuma ala al-ukhra fa qatilu allati tabghi hatta tafiya ila amrillah. Saboda haka yau rana
Kai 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 ka tattara su yau kana me kenan? Kai ba lacca ba. Balle ce lacca kake kana.
Yau me lacca me wani da suna lacca? To haka Ubangiji ya faɗa ko? To saboda haka babu tsoro, fajahidu fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum.
Kai
Allah ina jinka.
Abin da kake yi yau ya kawo gargara ya ishe ni.
Mu ma gargara ya kawo.
Kai mun fa ƙarfin ka dinga mana irin wannan cin kashin fa.
Eh muna tare da Allah.
Ya muna biyan ka kana mana wannan zalunci irin wannan.
Wa ga Allah shi yayi mu.
Shi yayi mu kuma.
Ranka daɗe ya tara su ne ya nemi masa kamfen na zai tsaya takarar kansila za a jingina da wannan gona in ba mu zo.
Kai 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 rufe baki.
Abin da Ai na riga ku
shi.
Kai wannan ai kai ba mutum ba ne. Eh kai ba mutum ba ne.
Ya haka din. Na'am.
Ba duk masu kai irin wannan naka. Ai ba su da hankali, marirai ne.
Zan ko shace ka wallahi.
To jama'a, yan uwa musulmi. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Dakata, ina da magana.
Allahu Akbar.
Ina da magana.
Allahu Akbar.
Idan ya kai da haka.
Allahu Akbar.
Masoya Sani Danja babban gari namu ne. Lala ina ja Sarki Aliyu babban gari namu ne. Kubar zakewa mun faɗa muku.
Babban gari namu ne.
Lallai muna bayan Aliyu.
Babban gari na shi ne.
Sani Danja mai mutane da dama. Tabbas ni ko Aliyu an san ni ma.
Ni ce Mansura na bi bayan ka ni ma danja. Sai Aliyu Maryam Fiyana babban gari na ka ne.
Lallai muna bayan Aliyu.
Babban gari na shi ne.
Ni Adam Usha Danja ne mai gidana.
Lallai ma Zuwaira Danja ne malamina.
Lallai ni ko Ahmad Ali ne mai gidana.
Don kunni na ce muku Sarki Aliyu ne.
Kubar zakewa mun faɗa muku.
Babban gari namu ne.
Mu na Danja yan uwa ne na juna.
Fati Bara Roji Danja ne mai gari na.
Ni Alan Jinsi ba a kushe gwanina.
Ni ko Safiya sai na faɗa.
Ni ko kumurci.
Shin danja ne gwanina.
Mun faɗa muku yau, mun faɗa muku, babban gari na ne. Bar sakewa, mun faɗa muku.
Babban gari namu ne.
Lallai muna bayan Aliyu.
Babban gari na shi ne. Ni ce zan iya dole in gaida sarki.
Ubalan.
Ni ce zan iya dole in gaida sarki.
Ubalan Alinu na gaishe ka sarki. Mai masoya Sani Danja, babban gari namu ne. Lallai muna bayan Aliyu.
Babban gari.
Out of Hausa film industry. Film industry is for who out.
Wato ni da abin da ke so ina gaya muku, ina gaya muku, ina ƙara nusar da ku, wannan matsala ba wata albace. Manajojin nan su ne suke shiga suna fita suke shirya wannan. Ba matsala albace, ba matsala hajiya bace. Ya kamata ku fuskanci wannan al'amari, ko ba haka ba ne?
Mu za mai da yara
Ba batun wai mai da yara ba ne.
Mai da yara.
Ai da kun sani ne ko?
Abin da nake son gama kai, mu shi Alinuhun da ya turo ka, mu shi ne sa'a. Saboda haka ka je ka gaya masa shi ya kamata ita ko izo ba shi ba, ko ba ka ba sani?
To kai kana ta wani bayani, kai ka ga bari in gaya ma. Mu fa duk wannan abin da kake muna yi ko so muke shi Alinuhun mu taba shi yau. Ka gane, idan muka taba Alinuhun, na'am, ka gane, ita hajiya za ta yi magana. To in ya so sai mu fesin ɗinta, saboda mu so muke ayi fito na fito.
A'a, ita muke so ta ji a jikinta, shi yasa za mu taɓa shi.
Kawai kai ko kuna can kuna zalunta talaka, kuna can kuna shirya makirci. Kai karan mota an zo an baka, ka zo kana wani ihu, ka fara sa dogon riga.
Suna shirya kitimurmura.
Eh, ana to mu ba za mu yadda ba. Eh, to abin da nake so da ku, ita dai gaskiya gaskiya ce, ko da tsuntsu ne ni, idan na fuskanci gaskiya zan iya tashi da kuɗi na in zo in yi bayani. In kuma ba a yadda ba, to fa dole za a yi, ko haka ba ne? Abin da nake so da ku dai, kai ka sani.
Kai waye
Haka zalika kai ma ka sani. To na rantse da sarkin da ke busan numfashi, da mu da ku in ce dan halaka masa ko.
Wato haka muke so. Ai haka muke so. Fito na fito ba. Ai abin da muke jira kenan. Ai haka muke so. Haka muke so.
Dan girman salati ya Dan ƙirjin maza da
kuka ci haka muke so. Ka je ka gaya masa ƙirjin banza, ƙirjin babe.
Oke.
Shirman banza, shirman wato makareta, kuna cutar mutane.
Na ji.
Eh, kuna shirya ki tumurmura.
Yo, ai ni na zama kirat.
Ai ni so na ai da kan Allah mu
Allah asara na fito na same ku kafin shi To shi kenan.
ni ka
Na rantse da sarkin da ke busan numfashi, za mu zara ta kubba kuma ku zare. Mai ta sare sare muna sare sare har yau mata daga nan kowa zai gane wani na mutum. Ƙaryar banza.
Takarda kawai.
Yara alinu. Ya ai abin da ai haka ne kan ya mutum ai so ai sare sare.
Ali! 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 Ali, Ali, daga ina kake yanzu? Ina ka baro Hajiya?
Gane ba. Me wani abu ne?
Yanzu daga ina kake?
Ni dai na baro Hajiya a gida, ta ce min ba ta rai ne da cikin.
Gaskiya Ali, to ba zan koye maka ba, yanzu manajojin Hajiya suka yi mitin a gidanmu. Saura minti 3 za a yi wa Hajiya allurar mutuwa. Dr. Kabiru shi zai mata wannan allurar, don haka gaskiya bai kamata ka je ko ina ba. Ka koma gida ka samu Hajiya.
Soya.
Ni na ji wannan abin, don haka ba zan bari a cuce.
Kin tabbata?
Kai ka koma, ne kake jira Ali?
Ɓangare asalin gaba ne can muke, ya sahibi ya ƙaunar ka a raina na riƙe, farin wata ne kake haskawa.
Babban gari mu alfaharin mu da shi muke, da ke da shi ku riƙe juna roƙo muke, junan ku kar ku zama warewa. Babban gari asalin mu gaba ɗaya can muke, ya sahiba ƙaunar ki a raina na riƙe, tauraruwa ke kike haska.
Ya sahibi na madubi na fitilar ƙaunar ka ta mamaye raina ta yi ta sa ido na yana ta hawaye kana gani. Sahibi ka taimaka ka zamo sharewa.